Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasashen ko ƙasar Nijar ko kuma ƙasar Najeriya, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika za ka ji halin da ake ciki a tsakanin Nijar ɗin da kuma Najeriya ɗin, wanda yanzu haka ka san cewa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar akwai wani ɗan tsaiko da yake tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda a yanzu haka ka sani a kwanakin baya shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya so ya yaƙi ƙasar Nijar ɗin sakamakon juyin mulkin da aka yi. A yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu akan abin da yake faruwa tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku labaran kai tsaye ne a dangane da yadda za ka ji wasu al'amura suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Najeriya, wanda idan ba za ku manta ba kun san cewa mutane da yawa sun bayyana cewa waɗannan ƙasashen guda biyu suna da wata kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu, domin kuwa ƙasar Nijar maƙociyar ƙasar Najeriya ce. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin Nijar suna bayyana cewa abin da ya Nijar shi ya yi Najeriya. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke bayyana cewa bai kamata a ringa tsayawa ana rikici tsakanin ƙasashen guda biyu ba. A yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin nan ka saurara domin za ka ji yadda abubuwan suke tafiya a halin yanzu, wanda mutane da yawa suke ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.
Hukumomin shari'a a jamhuriyar Nijar sun kaddamar da taron su na shekara don nazartar yadda harkokin shari'a ke gudana a ƙasar. Makasudin taron, wanda ya haɗa masu ruwa da tsaki a fannin shari'a a ƙasar, shine bitar matakai daban-daban da aka rinka amfani da su domin gano matsalolin da ke da baibaye wannan ɓangare, tare da samar da mafita kan matsalolin da aka ci karo da su a kotuna, har ma tabbatar da adalci a tsakanin al'umma. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban labarin.
Wannan dai shine zama na farko da ma'aikatar shari'ar ƙasar Nijar ta shirya a wannan shekara domin bitar halin da tsarin tafiyar da shari'a ke ciki a jamhuriyar ta Nijar. A tsawon kwanaki biyu alkalai masu bincike da alkalai masu shari'a da masu shigar da ƙara da sunan gwamnati da jami'an 'yan sanda da na jandarma da ma jami'an tsaron gidan kaso za su tattauna a tsakaninsu domin duba irin ci gaban da aka samu a matakai daban-daban na fannin shari'a, tare kuma da zakulo da jerin matsalolin da suke dabe ta Nijar da zummar samar musu da magani. Mamman Sani Usaini Jibaje, mashawarci ga ministan shari'a a Nijar, ya bayyana mahimmancin wannan taro da kuma irin burin da suke son cimma a ƙarƙashin sa.
Shi gurin shugaban ƙasar mu na Nijar na yanzu a samu shari'a mai tsafta wadda 'yan ƙasa suke jira, ba a saki mai babban laihi ba a kama mai ƙaramin laihi. Duk mutane kukan da suke yanzu na shari'a babu kaman jinkiri na shari'a. Wata rana mutum kuma yana cikin gidan kaso ne sai ya daɗe bai samu shari'a ba. Ya ce ya kamata a diba a gani shari'a yi ta da gaugawa yanda mai laihi hukunci ya buge shi, wanda ba shi da laihi shi kuma a sake shi. Ana son a samu shari'a mai adalci. Ana son kuma wannan cinkoso da muke gani yau cikin gidan kason mu ya rage.
Kuma ana so shi ministry ya ɗauki matakin da za a riƙa kare haƙƙin ɗan adam a cikin da harkokin shari'a.
Mai shari'a Umaru Ibrahim Jalondi, mataimakin babban mai shigar da ƙara a jihar Dosso, ya bayyana mana wasu daga cikin matsalolin shari'a da ya ce ya gabatar a wajen wannan taro.
Mun yi zance bisa ga wani tsarin shari'a wanda ana ce mishi da turanci plaide coupable. Mutum ya gurhana gaban alkali yanzu yanzu yana mai ɗaukar laihin shi, yana mai nadama. Doka ta yi tanadi bisa ga wannan ga hukuncin da ake iya yankewa ini guda. A mishi tara sannan a yi mishi kason talala, sai dai kuma ba a yi. Shi ne muke nan muna wayar da kanunmu tsakaninmu ma a fahimci juna a gane, saboda shi wannan tsarin ta shari'a amfaninta ana cika aljihun gwamnati da kuɗi a cikin sauƙi, sannan kuma ana rage adadin mutanen da a gidan kaso. Sannan kuma kai ma alkali an ɗauke maka yaunin ka riƙe mutum gidan kaso, ka zo ka ɗauki shekaru da shekaru kana bincike, watakila daga baya ma ka zo ka ce ma baka komi ba a cikin mutanen.
Sai dai yanzu haka duk da yake cewa tsarin shari'a na ƙasar Nijar tsari ne na bai ɗaya a faɗin ƙasa, kusan kowace jiha na da nata jerin matsaloli waɗanda suka fi yawa a gaban shari'a. Mai shari'a Mamman Sani Sallau Tankari, procurer na gundumar Arlit, ya bayyana matsalolin da suka fi yawa a gaban shari'a a wani nasu.
Kamar mu yankin namu na Arlit, kun san akwai harkar zinariya wannan. To yau in ka ɗauka babu 'yan ƙasar Afirka da ba za ka iya gani ba a cikin Arlit. To wannan zamantakewa akwai matsaloli da ke tasowa a cikinta. Don kuma muna fuskanta wasu barazana, wasu sace-sace, wani warce-warce, har ma a ɗauki mutum ma a yi garkuwa da shi, ko kuma a yi aiki da makamai a tare hanya a amshe ma mutane.
Ƙarshen wannan zaman taro mahalartan nasa za su fito da jerin shawarwari na neman ƙara inganta harkokin tafiyar da shari'a a jamhuriyar Nijar ta yadda al'umma za su fi gamsuwa da yadda hukumar shari'a ke gudanar da ita a ƙasar.
To daga batun shari'a jamhuriyar Nijar sai makamanciyarta tarayyar Najeriya, inda masana da sauran jama'a ke ci gaba da ɗiga ayoyin tambaya kan yadda alƙalai ke gudanar da ayyukansu a tarayyar Najeriya, alal misali ma dambaruwar siyasar jihar Rivers da hukunce-hukunce da dama masu karo da juna suka yawaita, tare da haifar da tarnaƙi a jihar ta fannin gudanar da ayyukan gwamnati ga al'umma. Wani babban batu ma yanzu shine yadda wani hukuncin kotu ya datse kasan kuɗaɗen jihar daga kasan asusun tarayya. Wannan dai na da nasaba da rigingimun da ke tsakanin gwamna mai ci da tsohon gwamna. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello.
Rigingimun siyasa dai da suka yawaita kusan shekara ɗaya kenan ba kuma tare da samun sauƙi ba sun samu asali ne kan rashin jituwar da ta kunno kai tsakanin tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike da kuma gwamnan jihar Sim Fubara. Wike din dai na ganin shi ya kafa Fubara. Fubara kuma tafiya ba ta yi nisa ba ya fara bijirewa ubangidan nasa Wike. An dai ta rikici a majalisar jihar inda ta dare biyu, wadda hakan ya jallan akwai 'yan majalisa 'yan uku na ɓangaren gwamna da kuma 'yan 25 na ɓangaren Wike, da kuma kan zaɓen ƙananan hukumomi da gudanar a jihar ba daɗewa. Waɗannan rikice-rikice dai sun ta samun yanayi na jani'in jakan hukunce-hukuncen shari'u masu karo da juna. Barista Umare lauya ne.
There is need for the Chief Judge.
Ya ce akwai buƙatar babbar mashari'a ta ƙasa da kuma alƙalin alƙalan babbar kotun Najeriya su gaggauta ɗaukar matakan tsaftace harkokin shari'a a ƙasar, kuma ma dai kan dambarwar ta Rivers kotun koli ce kawai za ta iya warware matsalar.
Right or not.
Rigimar dai yanzu ita ce ta son tsike gwamnan jihar da 'yan majalisa 'yan 25 ke kulle-kullen yi ta hanyar tilasta gwamnan ya sake gabatar da kasafin kuɗin jihar gabansu bayan gabatarwar da ya yi gaban 'yan majalisa 'yan uku, inda ma suke cewar dukkanin kuɗaɗen da gwamna ya yi ta kashewa na kasafin kuɗin haramtattu ne. Gwamna dai ya ci gaba da bijire umarnin na 'yan majalisa 'yan 25, 'yan majalisar kuma da ɓangaren gwamna ke cewar korarru ne da suka rasa kujerunsu na majalisa tuni-tuni. Hukuncin baya-bayan nan dai mai tada hankali ga gwamnatin jihar ta Rivers shine na hukuncin wata babbar kotu da ke Abuja da ta fiddo hukuncin umarni ga asusun gwamnatin tarayya na ta datse aika wa jihar kasan kudadenta na wata-wata. Al'amarin kuma da gwamnan jihar ya ce ko a jikinsa, duk da dai ya ɗaukaka ƙara kan haka. Ɗaya daga alƙalin na Abuja da suka yi zaman yanke wannan hukunci ya ce
Section 120, 121.
Ya ce sashe na 120 da na 121 da na 122 game da na 123 a kundin tsarin mulki sun nuna ƙarar matakan kashe kudade na gwamnatin jiha, cewar kwabo ba a kashewa ba tare da sahalewar 'yan majalisa ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran suka kasance tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika na san cewa ka ji abubuwan da suke wakana a halin yanzu, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana irin abubuwan da suke wakana, kuma haka zalika mai sauraro na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance, domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro na san cewa kai ma dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan yadda mutane da yawa suke fitowa su bayyana wasu abubuwa a dangane da yadda suke ganin mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar yana kasancewa tun bayan juyin mulkin da aka yi, da kuma yadda mulkin Najeriya shi ma yake kasancewa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suka bayyana cewa an fi samun ci gaba a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara? A matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya me za ka ce? Ko kuma mu ce a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar me za ka ce a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.